Da, a'a, da gaba ɗaya mu arna ne.
A kiyasce yanzu kamar shekarunka za su kai kamar nawa?
125. Sunana Wakili Isa.
A kiyasce yanzu kamar shekarunka za su kai kamar nawa idan za ka yi ka kiyasta?
Shekara kam ba kana ji ni ko?
Eh.
125.
To baba, ko za ka ba mu ɗan takaitaccen tarihinka?
To, kaman tarihi in faɗa muku ko? To, da muna nan ba mu da komai ma, kana ji? Sai bente.
Gindi banza kenan shi.
Bente muna yawo ba komai ma, sai bente, sai bance. Matayenmu daga Yangur, Muhwana, Kilba, Bura, Gada, ba mu da komai, ba sutura. Banza muna yawo haka, amma ba ɗauka ciki. Budurwa za ka same shi nono haka, amma ba ciki. Amma yanzu haka ko yaro haka, wayan suna saye, sai ka gani yana aihu. Mu da babu. Ba magani, ba mene, sai gargajiya mu. Dattabai ba zai wuce uku ba, su ne mutane. Ba yawa, amma yanzu zamani wani yaro 30 ka gani ya haifu 20, ya haifu 10. To, zamani na shiga.
Da yake ka ɗan taɓa yawo, shin ina da ina ka je a rayuwanka?
Lokacin a Ganjahara. Gidanmu da Ganjahara. To, da kuma ka zauna Ganjahara, na tashi na shiga Dandi. Na bar ubana a wurin da dattabai. Na tafi Numan. Na zauna Numan. Lokacin jirgin ruwa ina zuwa, ina ɗauka kaya nesa. To, da mutanen Gumba, a yi rawan Gumba. Yanzu babu. Kogi kamar da jirgi ruwa ike zuwa babu yanzu. To, na zauna wurin shekara 5. To, sai da na tashi da kafa zuwa Yola. Yola ma za ka irga, bai zai wuce, bai kai mutane 10 ba ma aka zauna. To, sai da na zo na je Ganjahara ɗin ma, na tawar babana ya ce, "To, ɗana, nan yanzu wuri mutane kame-kamen nan, za mu koma inda muke." Shi ne muka kaura zuwa nan, duwatsun nan. To, da muka zauna duwatsu kuma, Turawa ya zo ya sanja zama, ya gyara duniya. Kowa ya san inda zai zauna, ba komai. Da suna kama mutum ya je ya sayar, a kama mutum a je a sayar, amma yanzu babu. Bawa babu. Da akwai bawa, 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 an bari. Sai muka zo nan, muka zauna nan.
To ban san ko baba ya yi makaranta da ma irin aiki irin na gwamnati?
Wane baba?
Kai dai.
Kamar ni? A'a, ban sa kai ba. Lokacin suna ce mu shiga makaranta, sai su ɓoye mu.
Iyaye.
Iyayenmu. Sai a gudu a je a ɓoye a duwatsu. Sai Turawa ya zo, ya zo, ya zo, babu. To, da ya zo, ya yi, ya yi da kasanmu Tawa. Mu dutsen nan Tawa. Sai ya kai abin nan a Bura, a Garkida. Shi ne suka karɓa. Yanzu su ne gaba Bura. Suka yi asibiti a wurin Garkida. Ko kana ji shi ko yaya. To, haka muka yi. Ni sun hana ni makaranta, sai yaranmu muka sa.
Na, to amma yanzu a iyakacin wannan shekarun da ka ɗiba, wasu irin sana'a kake yi, ko aiki ne, ko kuma wani irin sana'a kake yi?
Noma. Noma shine muka gada. Noma. Mu yi gayya, mu yi mene da matanmu da yara. Ba sana'a.
Na'am.
Sai noma.
To baba, kaman a rayuwanka da kai, shin baba ya zo ya yi aure kamar mata nawa, ko dai yaya abin yake?
Ni?
Eh.
Mata?
Eh.
To, mata an yi shi da yawa. Ka gani lokacin ba mu ɗauka, ba ɗaura aure. Sai in ka samu budurwa kawai kun yi magana, sai ku yi tafiya a garinku kawai. Auren ne. Yanzu ina lokacin yanzu zuwa inda na musuluntan nan, 30 mata.
Wanda Ka aura?
na yi shi. Eh, na aura ba.
Ka sake maimaita wurin, baba.
Eh?
Ka sake maimaita, ka ce mata nawa ka yi?
30.
To kamar yanzu
Ba ido ba komai.
To kamar a cikin mata duk 30 ka zauna tare da su ne ko kuma?
A'a, in aure wannan, in yi halinsa, ya tafi.
Kara mata red card.
Ya yi tafi, ya yi tafi. A wane ni in haɗa wuri ɗaya? Yanzu ma tol haka. Guda ɗaya nake da shi yanzu.
A yanzu haka?
Ba na san fuska mutum yanzu, na tsufa.
To amma baba, yara nawa ne duk wa'innan mata ka yi rayuwa, mata 30, yara nawa yanzu haka kenan kake da shi?
Allah ne yake ba da komai. Kana ji? Na yi mata, yanzu babu yara tak, ya shiga duniya ma ya bar ni. Namiji ɗaya. Ubana ma ɗaya ne ya haife ni, ubana. To daga baya na ce, "Baba, ka haife mu, mu da mata biyu da ni." Ya ce, "Kai, wane," ya ce, "in Allah bai baka ba, ko me ka yi babu." Na ce, "Kai baba, da babana ya rasu, na yi wannan, na yi wannan, tun ɗaya kamar da ya haife ni. Babu." Ya ce, "Abin da babanka ya faɗa haka, komai Allah ne yake ba da. Allah bai baka ba, ba karfinka ba. Da karfi ne ina kawo mata, ina kawo mata, da na yi ‘ya'ya, babu."
Sosai, Allah ne mai bayarwa.
Allah ne bai bayar ba.
Na, to idan muka sake duba baba, Turawa suka zo, kun yi rayuwa tare da Turawa, kaman wani irin rayuwa kuka ɗan yi tare da su?
To, tare wanda muka yi da su, da suka zo.
Su wane ne?
Su daga DO, daga Mubi.
Su waye kenan?
Na san sunansu ne?
Tura nan kaman gwamna.
Gwamna DO.
Shi ke mana.
DO shine babban su, sai abin da ya faɗa.
Shi Tura.
Su Turawa da leburoyi, da akwati, da akwati, da akwati da kai. To, sai suna busa zuwansu. To, suka sauka, suka kafa musu wurinsu da leburoyin. To, dama muna nika da hannu, ba inji. Yanzu ne duniyan nan ba inji, ana nika da hannu, komai da hannu, komai da hannu. To, aka nika daga gari, daga akuya, kwai kaza, aka kawo musu, su leburoyin nan. To, kowa lebura ya kama akuya. Akuya akwai kobo 2, kobo 2 nan. Akuya toro abin da yanzu nan kobo 3 anini lokacin. An bar haraji da haraji da riga da auduga da kayan noma da ba kuɗi sam kuɗi. To, daga baya ne kuɗi ne ya fita daga anini, toro, kobo, sisin kobo ya fita muke wannan mene wannan. To, sai su suke ce haraji. Haraji, to, sai su suka ce suka yi mai anguwa anguwa don su gane abin da yake gari. Sun yi anguwa, to, kai wane ka ba da kaza, kai wane ka ba da kaza, kai wane ka ba da kaza. In ba bayar ba sai a yi gwanjo. In abu ya bai samu ba, a kama awaki a cikin gwanjon nan. To, haka muka yi rayuwar nan.
Na'am, tare da su. Ya yanayin yadda zama yake da na yanzu?
Zaman mu da daban. Zaman ku yanzu muka shiga, yanzu mun shiga naku ne yanzu ni karan kaina. Da na ce maka ba komai muna yawo haka ba. Daga baya suka kawo riguna, aka yi mana sutura, matayenmu da kanmu muka zama sutura yanzu. Da ba na faɗa maka abin da tun ainihi abin da aka taso da shi ba, ko baka gane ba?
Na gane.
To, haka yanzu.
Na'am. To yanzu idan ka duba baya, menene idan ka tuna irin rayuwar da ka, in ka tuna sai abun yana baka dariya?
Da daban, yanzu daban. Da kam daban, amma yanzu wahala ne. Da gonki, abin jeji shine ana harbe abin jeji, gonki, abin jeji dai, kana ji? To, amma daga yanzu haka nan an gyara bindiga don mutum, a gyara wuƙa don mutum, a gyara kifiya don mutum. Da ba haka ba.
Don da dabbobi ake.
Da abin jeji ne, daga damisa, daga kura, daga gonki, da abin jeji kawai. A je a harbe, mu je mu kwashe, mu zo mu ci. Amma yanzu haka babu abin jeji na ko ɗaya, biri, menene, goggo duk da goggo zai zo ya sha ruwa a randanmu da baka isa ba, kamar yara sai a kama hannu. In jigari ya, akwai jigari, dawan jigari da an kawo sai a karɓa. To amma yanzu babu. Sai kurege abin da nake ji yanzu a ƙasan nan.
Na'am. To yanzu baba, kamar a da in ka duba, wani irin abinci ne kuke ci?
Abinci?
Eh.
In irga maka gashi: gujiya, wake, guna, riɗi, shine muna ci.
Na'am.
Dawa, wani sa'i dawa ina shekara 2 ba dawa. Fara, akwai faran da ake ci abinci gaba ɗaya, ba dawa ma.
To amma yanzu baba, ya kake jin abincin yanzu da yake a da kace nikawa ake, yanzu kuma ya zamto inji ne ake kawo ya nika? Shin ya kake ji a bakin, kana jin daɗin cin abinci irin wannan?
Wannan rayuwa ne kawai, ba daɗi. Da daban. Da daban, abinci da daban. To amma yanzu injin nan, balle ce yanzu a cikin cuta nake. Ka gani ulcer, abin da suke ci, ulcer, ulcer nan. Kwankwason bayana, kirjina, kaina, ba na jin daɗi. Inda kuka same ni yanzu ina kwance haka nan, ban ji daɗi ba ma. Ido babu. Ko ka ci abinci kaɗan haka sai ka gani cikinka yana murɗi, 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 murɗi.
Baka jin daɗi saboda yanzu misali a ce an kawo maka kamar lokacin Christmas ko Sallah, ana yin abinci kaza da stew da shinkafa da dai, shin baba baya zama ya ci sosai ya ji daɗi?
Shinkafa?
Da stew.
A'a, shinkafa ma ba na ci shinkafa. Sai dai tuwon dawa. Kanina ne wannan yake zuwa nan. Kanina, wannan kanina ne. Abinci kala-kala nan ai, kunu za a yi mene babu. Sam.
To yanzu kana nufin yanzu a ce an kawo maka ga su soyayyen nama, soyayyen kaza, soyayyen Wai a ce misali dai ka san.
Wa zai kawo mini? Misali, a taɗi a baki ba, ni ba na gani ma. Ba na gani. Da daban, yanzu daban.
To yanzu wani irin abinci ne kai ka fi so? In son samu ne wanda kai wanda zai fi ma daɗi a baki.
Yanzu haka?
Eh, wanda yake fi ma daɗi a baki.
Akwai ne? Baki na yanzu ko me yanzu ɗaci-ɗaci, ko ruwa yanzu nan ɗaci-ɗaci. Ba abin da nake yi a rayuwa na in ce kaza, kaza, kaza nan. Ina jira kafin kawai. Ina jira kawai.
To, ban san baba, da yake lokacin yarantanka, a yanzu za ka samu zamanin sai ka ga yara, wannan ya ce shi yana wasan ball, wannan ya ce shi yana, shin ban san ko lokacin kuruciyan baba wani irin wasa kai kake yi, ka fi yi?
Wasa mu kam rawa.
Ana buga ganga muna rawa. Yanzu na ce ma zamanin ku ne na shiga, ba bol ba kome.
Lokacin ku.
Ana buga ganga, muna wasa, muna ihu. Ana giya. Shine rayuwar mu da. In budurwa ina son ka, shikenan, sai ka je ka ɓoye shi ka tafi. In sun ganka, ha, sanda, mazan sai a tare mutum. Yanzu kai na duk yanzu an fashe fashe ai.
Saboda mata.
Mata.
Ɗiban mata.
Ba gashi ba, ka gani. Fasa kai ni da.
Mu gani?
Gashi.
Wani dogon abu da
Ha.
Wuka ne.
Wannan.
Gashi.
To.
Ba na ji da ina neman mata. Suka ce, "Ku kashe shi, ku kashe shi, ku kashe shi."
Amma kuma sun gagara kashe ka.
Haba, lokaci yanzu na tsufa nan, na zama kaman kurege, kaman fakara. Da ni ne ni.
Jarumi. To baba, yanzu alal misali, ban san yanzu idonka yana iya gani mai kyau ko kuma idonka ya fara tafiya.
Ido ya tafi, ido na ce ma ba na gane fuskar mutum yanzu sam.
A ba wai in ya tafi, in ya zai tashi Amma ko ni yanzu na zo na zauna a gaban shi, zai ce waye ne?
yanzu ya san hanyoyi mai kyau.
Ce masa ni ne, sa'an ya gane.
Na, to baba, yanzu alal misali, yanzu in ka duba rayuwar da da na yanzu, mene ya fi baka takaici a rayuwarmu na yanzu? Me fi baka takaici idan ka tuna?
Yanzu na tuna na da daban. Yanzu haka na gaya maka naku ne daban. Namu da ba haka ba ai. Ko? Amma yanzu haka kome ga tsada, ba imani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kowa ina rayuwan kansa.
Gaskiya ne.
Amma da ba haka ba. Kai da ɗan uwanka za ku yi shawara. Ka aure mace ya ji maka, ka haifi yaro ya ji maka. Amma yanzu sam, in ka aure mace ya zama abokin gaba. Kun haifi yaro, kun zama abin gaba, baya tuna da kai ma sam. Zamanin nan, namu da ba haka ba.
To alal misali baba, ganin cewar ka yi rayuwa kamar na ce ka ga jiya, ka ga kuma gashi har yanzu kana ganin, muna fata maka ga gobe. To, ban san ko menene baba zai ce ko wani jan hankali zai yi kira da shi a kai ba.
Kamar yanzu haka?
Irin kiran da za ka yi musamman ma abin da shafi zaman lafiya.
Ina da lafiya na hakkilo da.
Yanzu in ka ce musu yara su amsa, ya ce to, ku lura da zamani ko ku lura da duniya, ku yi rayuwanku nan, ku yi hankali da ɗan uwa, ku yi hankali da jama'a. Kar ku yi gaggawa da duniyan nan, duniyan nan ba haka ba. Ko kuwa abin mutum ka lura da shi, ko kuwa? To, wani baya bacci don abin mutum.
Gaskiya ne.
Mene baya bacci? Sata. Ba kyau ai.
Sosai.
Mutum ya ga abin mutum wai sai ya kwana ya je ya yi sata. To, in bai ɗau sa'a ba sai a kashe shi. Ko? To, bashi a lura, ka gani abin mutum, ka ce sai bashi, bashi ba ka biya, ba kyau. Gara ka tashi da ƙarfinka Ka nema.
ka nema.
Ko noma, ko ka sare itace, ko ka yi tafiya ya aike ka, ya fi haka.
Na'am. Kamar yanzu idan muka duba yanzu yaran yanzu, sai ka ga idan za ka aiki yaro baba, sai ka ga yanzu sai dai ya ce ma sai ka biya shi. Dan aiki ma ka sa yaro sai ka biya shi.
Sai biya.
To yanzu a zamanin ku akwai irin wannan abu?
Akwai, da babu. Da babu. Sai gayya. Mu yi noma gayya. Samarai da budurwai gayya, kamar mutane 30, kamar mutane 20, kamar mutane 40, noma muna buga ganga. Ba irin wannan yanzu na haka. Yanzu sai noma. Kana aiki yaro ma baya so, sai ka ba da Kuɗi. Yanzu haka ba ka aika yaro ma, babu, baya, sai ya ce ba zan je ba sai ka bani kuɗi. An yi jarraba kuɗin nan.
To sannan kuma baba, ya batun addininka kuma?
Addini sallah nake yi. Yanzu kashi uku ne, amma arnanci da babu, yanzu ga Kirista, ga addini Musulunci, biyu yanzu.
Amma a da kuma fa? Na'am.
Babu kome. Daga na faɗa maka Tawa, fula, abin nan, Kwana, Yangur da wanne wanne, duk arna ne sam, kamar da na faɗa maka tun farkon nan. Amma yanzu mun zama ga mu kashi biyu, ga Kirista, ga Musulmai.